أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن musulmi masu kallonmu, masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke gabatar muku da ainihin karatun Alƙur'ani mai girma da bayanin ainihin maqamat, ko in ce wannan shiri wanda muke gabatar muku da bayanin al-maqamat as-sautiyya, ma'ana matakai na muryoyin da ake karatun Alƙur'ani da su daban-daban, wanda muke gabatar muku a wannan gidan TV mai albarka, Albayan ZMF. A yau muna Laraba ko Alhamis ne ko? Yau muna Alhamis, 8 ga watan 12, shekarar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 7 shekara ta 2022 miladiya. A darasin da ya gabata mun ajiye a ta'ariful maqamat, ma'ana an gabatar da aqwalul ulama, zantuttukan malamai a cikin halaccin yin karatu da al-maqamat da kuma karhanci da kuma haramci. An yi maganganu malamai magabata a qadiman wa hadithan, ma'ana nada da na yanzu sun yi maganganu a cikin waɗannan abin da ya shafi al-maqamat, wanda ƙarshe muka ce mun ɗauki bayanin ko kuma ra'ayin al'imamu Shafi'i, wanda shi ya yi tafsili, ma'ana ya rarraba, bai hana ga baki ɗaya ba, kuma bai ce an saki ga baki ɗaya ba yadda aka ga dama a yi ba. Ma'ana ya zo da bayani ya ce idan ba a ɓata haruffa ba na Alƙur'ani mai girma, ba a canza ma'ana ba, ya halatta. Idan ko ya kai ga canza ma'ana Alƙur'ani mai girma, to yanihin ya haramta, ma'ana wannan ma kowa ya tabbatar da cewa haramun ne. Saboda haka maganganu ne na malamai akan abin da ya shafi waɗannan almaqamat. Dan sharhin da za mu ƙara yi kafin mu shiga cikin ta'ariful maqamat, a sani cewa shi Alƙur'ani ana karanta shi da ainihin murya mai kyau kamar yadda dai bayani ya gabata. A ɗan tsokacin da za mu yi game da masu tsanantawa suna bid'antar da ko kuma fasikantar da mai karatun Alƙur'ani mai girma da murya mai kyau, har suna ganin kamar ana mai da Alƙur'ani waƙa ko abin da ya kama da haka. To tsokacin da za mu yi a nan, wato kamar yadda aka yi bayani cewa shi Alƙur'ani mai girma ya tattaro abubuwa da yawa, malamai sun yi bayanai, sun yi sharhi, sun yi fitar da ulumu wato a cikin Alƙur'ani mai girma akan ijtihadi. Wannan duka ijtihadi ne. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana karatun Alƙur'ani mai girma da tajwidi, amma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu hukunci-hukunci rubuce waɗanda ake koyar da sahabbai su, ma'ana ba a rubuta littattafai na ƙa'idodin tajwidi ba. Ma'ana a lokacin babu madda mai suna almaddul ja'iz, almaddul wajib, almaddul lazim, maddul badal, maddul tabi'i, maddul tamkin, maddul farq. A lokacin duk ba a sa musu waɗannan sunaye ba, da su abin da ya shafi hukunce-hukuncen alƙalƙala, al-ikhfa'u shafawi, al-ikhfa'u al-haqiqi, Al-izharu shafawi da sauran dai waɗannan sunaye da aka ba waɗannan hukunce-hukunce, malamai ne suka tsaya suka shata su domin ainihin koyo, domin kuma sauwaƙewa ga waɗanda ba su iya karatu ba. Amma duk a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana karatu da waɗannan hukunce-hukunce ga baki ɗaya, ma'ana ana saka su a cikin karatu, amma ba a ba su waɗannan sunaye ba. Waɗannan sunayen malamai ne suke wato suka sa su tun a zamanin ta'alifi, a lokacin tabi'ai aka fara wannan. To saboda haka su ma waɗannan aswatu, waɗannan muryoyin da ake karatun Alkur'ani da su, tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana karatu da waɗannan muryoyin, domin suna daga cikin lahajoji na Larabawa, ma'ana muryoyi na Larabawa wanda suke karatun Ƙur'ani da su, da ƙasidu da anashid da sauran dai abubuwan da suke yi na wato wanda ake amfani da murya a cikinsa. Saboda haka su ma kamar yadda aka hitar da ƙa'idodi na tajwidi, su ma haka aka fitar da ƙa'idodi da bayanan waɗannan muryoyin domin a karanta Alƙur'ani da kyau, kuma a ƙawata wato murya gurin karatun Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda aka sani, akwai abin da ake, akwai makharijul huruf da sifatul huruf a cikin wato huruful hija'iyya, shine haruffa suna da mafita da sifofi. To duk Balarabe, sawa'an zai yi karatun Ƙur'ani ne ko zai yi waƙa ko zai yi larabcinsa, to zai karanta da waɗannan makharij ɗin. Ma'ana duk Balarabe, in dai Balarabe ne, ba zai ce makha'un ha ba ko ya ce mai ha. Duk Balarabe ya san ya ce muhtar ya sa kha'un. Duk Balarabe ba zai ce ma sinun sadun ba, ba zai ce ma za'un zayun ba. Duk Balarabe ya san in zai ce zalik, ya san yadda zai faɗi zal, ba zai ce zalika ba. To kaga ashe su makharijul huruf ana koyon su ba dan wato karatun Ƙur'ani kawai ba, a hatta magana ta Larabawa to suna yin ta ne da makharij. Balarabe baya ce ma Abdullahi, sai dai Abdullahi, sawa'an ko da ba musulmi ba ne, in dai Balarabe ne bai ce ma a Abdu da hamza, sai dai a Abdullah. Domin muna gani ga masu labaran duniya a nawat channel channel, wasu su ba musulmai ba ne, amma idan za su karanta wato labaran duniya, za su karanta da makharij da sifatul huruf. To saboda haka kaga ashe in dai za ka yi larabci, to ana buƙatan wato ka san makharij da sifatul huruf alal aqalla kenan. Amma sauran ƙa'idodi na tajwidi, to su dama ana yin su ne wurin karatun Ƙur'ani kawai. Saboda haka ba dole sai an yi gunna ba, ba dole sai an ja madda ba wurin labaran duniya ko kuma wurin larabci na yau da kullum ba. Waɗannan ƙa'idodin kacokan sun ta'allaka ne da Alƙur'ani mai, wato akan Alƙur'ani mai girma. A masu tsanantawa suna cewa a wanda yake koyon waɗannan makamatu ɗin ko wanda yake karatun Alƙur'ani da muryoyi, hadafinsa kawai shine murya ɗin. Idan wani na karatun Ƙur'ani, idan baya da murya kawai ba zai saurare shi ba, ko idan liman na ba da sallah, hasali zai tsaya yana dakonsa ya ji wani muƙam zai yi. Saboda haka hankalinsa ba ga sallah yake ba, ya koma kawai ga sauraren wannan muryoyin. Saboda haka ya fita daga ainihin saurarin Ƙur'ani mai girma, muryar kawai ta dame shi. To abin da muke cewa, wato dan wani ya yi amfani da wani abu gurin ɓanna, to ba zai sa a soke wannan abun gaba ɗaya ba, a ce ba halal ba ne. A'a, kai sai ka yi amfani da wannan muryar gurin ta'asirantuwa da karatun Alƙur'ani mai girma da shauƙantuwa, ba wai kana dakun kawai wace murya liman zai yi ba, wace murya kaza zai yi ba. Sai nake cewa to ai shi ma wannan za mu lura ga wanda shi ma wato ya tsananta ko abin da ya shafi wurin tajwidi, wanda wato a me ake cewa, wato wanda yake shi ko da yaushe abin da ya dame shi shine ya ji ƙalƙala, ya ji gunna, ya ji madda ta cika, Ba wai ma'anan ƙur'anin tafi damunsa ba. To shi ma ai haka yake, idan aka zo gurin sallah ɗin, shi ma za a ga abin da ya fi damunsa, ya ji ya liman yake yin ƙalƙala, ya liman yake yin gunna, ya liman yake fitar da makharaji, ya liman yake fitar da sifat, shi ya dame shi. Hasali ma za ka ga wani idan ma ana sallah, in liman ya ja madda, za ka ga yana ƙirga da yatsansa, yana ƙirgan madda, ya ga liman ya cika madda ko bai cika madda ba. To anan kaga shi ma ya wuce wuri, domin duka wannan da ƙirgan madda ɗin ma kan shi zamanin sahabai ba a ƙirgan madda da hannu a ce a ƙirga a ga harka nawa take, illa ƙiyasi, ƙaddarawa ake yi. To amma saboda dan kada a wuce wurin ne ake ƙirgawa. To idan mutum ya zamo ya tsananta gurin abin da ya shafi tajwidi, zaka ji ma ya ce baya bin liman wani sallah, bai iya makharaji ba, bai iya sifatu ba, ko kuma da ya fara sallah din abin da ya dame shi kawai ya ji nan bai gunna ba, nan bai cika madda ba, nan kalkala ta yi kabri, nan kalkala ta yi imala da sauransu. To kaga shi ma za a ce ya fita wato daga ainihin khushu'i na sallah, ya koma kirgan madda da jin ya kalkala take, wanda ba shi bane abun nema a gurin sallah ba. Saboda haka in za a samu inda ana kallon wannan illa ta aswatu, ta murya mai daɗi gurin karatu, to shi ma dole za a yi diba gurin waɗancan masu tsanantawa gurin kirgan maddi da kalkala da sauransu, wanda kamar na faɗa, innamal a'malu bin niyyat, ko wani mutum abinda ake lura da shi niyyarsa gurin abu, yawa, ba wai ainihin asalin abun ba. Saboda haka wannan baya soke ko baya hana lalle mutum ya gyara muryarsa gurin karatun Alkur'ani mai girma, sawa'an cikin sallah ne ko ba cikin sallah ba ne. Saboda haka a wannan dai shine ƙarin bayani a cikin darasin da ya gabata a taƙaice. Insha Allah yanzu cikin abin da ya rage na lokaci za mu yi ta'ariful maqamat insha Allah. Kamar da aka yi bayani, muna cikin wannan muzakkira da na gabatar a ainihin santa ta Jami'ar Dan Fodiyo, santar musulunci, wato Markazin Dirasat Islamiyya a Jami'ar Dan Fodiyo, wadda na gabatar, muna cikinta insha Allah. Ta'ariful maqamat, wato sanar da me ake ce maqamat. Al-maqamat, abinda ake ce ma al-maqamat, jam'u maqamin, shine jam'i na maqam. Ma'anahu wa ma'anahu lughatan, ma'anar shiga luga, mawdi'u qiyam, gurin tsayuwa, inda za ka tsaya, to sai a ce maqam, wai almakanu alladhi taqumu fihi ko alai, wato gurin da za ka yi tsayawa a cikinsa ko a kansa. In kana maftuhan, idan ya kasance mai fataha, sai a ce maqam, wurin tsayuwa. Wa in kana madmuman, idan ya kasance mai dhamma, ma'anahu al-iqama, ma'anarsa al-iqama, tsayuwa, ma'ana zama a wani gari, ka zauna a unguwa ko a wani gida ko a wata ƙasa, sai a ce aqama fihi muddata shahar, ya tsaya a garin nan tsawon wata ɗaya, to shine ma'anan shi al-muqam. Kama quri'a qawluhu ta'ala, kamar yadda aka karanta zancen Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ahzab, ya ahla Yathriba la maqama lakum farji'u. An karanta bil fathi wa dhammi, da fatha da dhamma, kamar yadda al-Imam Shatibi yake cewa maqama li Hafsin dhamma wa thani amma fi dukhani wa atawha ala al-madd dhu hula. Ya karanta, wato Imam Hafs ya karanta la muqama lakum bid-dhamm, saura sun karanta la maqama lakum farji'u, wato da fatha, wato an karanta da fatha da dhamma. Wastilahan kenan an karanta da fatha, la maqama lakum, babu tsayuwa gare ku, ma'ana ba za ku tsaya ba. Yan ce la muqama lakum, ma'anansa ba za ku tsaya zama, ba za ku zauna wato a garin Madina ba, ma'ana ba za a zauna irin zama na gari ba, ba zama na wato ba tsayuwa ta kafafu kawai ba. Wastilahan, ga istilahin malamai wato aswat, malaman muryoyi, in suka ce maqam suna nufin nagamatun lahniya, wata nagama ce rerawa, lahniya wato ta sauti wanda za ka rera wani abu, ishtaharat, wadda ta shahara, inda ahlul amsar, A mutanen garuruwa al-islamiyya na musulunci. Fashtahara kullu misrin wa qutrin, kowane gari da yanki sai ya shahara bi naghmatihi al-mashhura, da nagama din shi shine rerawarsa al-mashhura wadda aka fi sanin sa da ita. Wa sarat tu'rafu lahum, sai ta kasance an san su da wannan nagama ɗin. Da yayi wannan nagama wurin karatu ne ko wurin waƙa, sai a ce wannan ɗan gari kaza ne ko ɗan yanki kaza ne. To shi ake kira wato nagama. Misalin da za mu ɗan bayar, in muka ce kamar nan mu ga ƙasanmu ta Hausa, ko mu ce Hausa, wato a gurin karatunmu na Alƙur'ani mai girma, to za ka ga kowane yanki da nagama ɗinsu, ma'ana da yadda suke rera karatu, ɓangaren gabas da ɓangaren yamma da sauran gurare. To shi ake kira nagama. Misali, akwai aswat wanda ake karatun Ƙur'ani da su na muryoyi daban-daban. Misali na namu mu Hausawa, ko mu ce in ce Najeriya, ko in ce a musamman dai Arewa. To kaga da kaji sai ka ji wannan ɗan gabas ne misali, ko ɗan ɓangare kaza ne. Misali, za ka ji wani zai ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan lahaja ce ta ainihin Hausa, amma wannan muryan an fi sanin ta ga Malam Alhassan Ɗan Kura, wanda yake ja ma Shehu Ɗahir Bauchi karatu. To za a ji in wannan muryar tashi ce da waɗanda suke koyi da shi da sauran mutanen wannan yanki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Misali, akwai kuma za ka ji wani wurin za ka ji an ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ka ji lahajan ya ta babbanta. Akwai kuma inda za ka ji ba haka ba. Ƙur'ani da su sab'atun alal mashhur, guda bakwai ne akan abun da ya fi shahara. Wahiya, su ne ko ita ce as-saba, akwai maqam as-saba, wan nahawand, da maqam wanda ake kira nahawand, wal ajam, sai maqam da ake kira al ajam, wal bayyat, sai maqam da ake kira al bayyat, was sika, da sika, wal hijaz, da hijaz, wal rast, da rast. Wa qad ramazaha ahlul fan, masu wannan fannin sun yi mata ramzi bi suni'a bi sahar, shine ramzin su, suni'a bi sahar, wai an yi shi suni'a, an kera shi ko an yi shi bi sahar a lokacin jijjihi, shine lokacin suhur. To in ka ce suni'a, sadun yana baka saba, na suni'a nahawand, suni'a al'ain ajam, ba bayat, as-sin as-sika, alha al-hijaz, arra ar-rast, ma'ana rast. Walaha furu' waɗannan maqam suna da wato rassa, mithlu kaman al-kurd, akwai masu haɗawa sai su ce suni'a bi saharik, maimakon bi sahar sai su ƙara wannan kafin a matsayin maqamul kurd. Akwai jaharka, shi ma maqam ne amma duka rassa ne. Washuri, da maqam albayyati ashuri, wan nawa, da maqam bayyati nawa, wal husaini, da bayyati husaini, wa ghayruha ko wa ghairiha, da wani waɗannan ainihin maqamat, domin rassa ne. Abinda ake nufi, su waɗannan maqamatu ɗin kaman alwanu ne, kaman ka ce launi na fenti. In ka ce launi na fenti, akwai waɗanda su ne asali, waɗanda su ne za ka gani, waɗanda ƙila Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta wato ga wasu ababe. Misali, za a ce fari, baƙi, ja, a ɗoruwa, da kuma a ce ruwan tsanwa, ko a ce haki ko kore misali. To za ka ga waɗannan nau'in da na faɗa na fenti, to za ka ga suna da nau'i, ana haɗawa, sai a haɗa yalo da tsanwa da kaza da baƙi da ja, sai su ba da wani kala. Sai ka ji an ce abin nan na ke cewa baƙi, baƙi ƙirin, baƙi kuma ba sosai ba, jajajaja, ko ka ji an ce marum, ko ka ji an ce kore-kore, ko ka ji an ce ruwan hanta ko ruwan inabi ko ruwan kaza. Ma'ana dai wanda ana haɗa wani abu ne sai a yi wani kala. To su ma na asalin guda bakwai ne, amma gurin Furu'u ɗinsu to kusan ana iya cewa ba su da iyaka, ba a san iyakarsu ba, domin kowane yana iya haifar da wata nagama wadda ba za a iya ba ta suna tsayayye ba. Kamar yadda za ka ga wani kalo, ba za ka iya ci wannan kalon ka ba shi suna tsayayye ba, ka ce wannan baki ne kawai, ko ka ce ja ne kawai, ko ka ce tsanwa ne ko ɗanyen haki, ko ka ce blue ne zalla, sai ka ji an ce white blue ko abin nan light kaza kaza da sauransu dai haka. To ala kulli halin, waɗannan shine bayanin makamatu ɗin guda bakwai, wanda a darasi na gaba insha Allah mu faɗe shi da kuma yadda ake karanta Alkur'ani da shi da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma mace darasi na gaba za mu yi bayanin abin da ake kira makamatu ɗin da yadda ake ba su suna a gurare daban-daban insha Allah. Za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kurakuranmu Allah shi yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.